Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wani sabon littafi da zamu fara a wannan tasha tamu mai albarka. Littafi mai suna Gidan Fatalwa, littafin Abdul King Article. A baya mun kawo muku littattafai da dama waɗanda har yanzu bamu ƙarasa ba. Sanadin rashin ƙarasawansu da muke daƙile su ya samo asali ne sakamakon mun ga bakwa bibiya. Ba ku manta ba, mun fara kawo muku hikayan ɗan dako, mun kawo muku labarin Mungo Park mabuɗin ƙwara, haka kuma a kwanakin nan muka ci gaba da kawo muku Magana Jari Ce, amma duka mun ga ba kwa bibiya, hakan yasa muka aje su a gefe. To yau ma gashi mun ɗauko littafin Gidan Fatalwa gadan-gadan, shi ma idan muka ga ba kwa bibiya za mu haɗe shi a gefe mu ɗauko wani littafin, saboda mu mun fi son mu kawo muku abin da za ku bibiye shi kuma abin da zai sanya ku nishaɗi, ba wai abin da zai na gunduran ku ba. Kuma in Allah da wannan littafi na Gidan Fatalwa zai yi matuƙar sanya ku nishaɗi. Marubucin Abdul King Article ya fara da cewa, a lokacin da matsanancin duhu ya zagaye ciki da wajen birnin, wasu halittu kan farga domin gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Wannan farkawa tasu ya haddasa wata ƙaƙƙarfar guguwa. Wannan guguwa ta fara tsiri sama tana wani irin ƙaraji mai amo da ƙarfi. Wannan guguwa ta fara gudu tana buge abubuwa, haka ta ci gaba da shiga lungu-lungu na garin tana ɓannata kayayyaki. Tafiya take yi tana rangwaɗa da taku daidai sai ka ce marar jini da tsoka. Juyawa ta yi da ƙarfi sakamakon ƙarar wani abu da ta ji. Wannan abu da ta gani ya tayar mata da hankali, saboda haka ta fara gudu domin samun mafaka. Amma ina, haka wannan guguwar ta cin mata. A nan guguwar ta ɗaga ta sama, ita kuwa sai ihu take yi tana neman taimako. Amma ina, haka guguwar ta mata guntu-guntu, wato kai daban, hannaye daban, ƙafafuwa daban. A nan matar ta faɗi matacciya. Daga nan sai guguwar ta ci gaba tafiya har ta cimma wata mota. Saurayi da budurwa ne a ciki, yana shafa gashin kanta a hankali. Ita kuwa yarinyar sai wani nishi take yi tana murmushi. Suna cikin haka ne sai suka ji kamar motar suna tashi sama. A nan suka leƙo ta taga domin ganin abin da ke faruwa. Kuwa suka yi kuka, kuwa suka fara yi domin guguwa ce ta ɗaga motar sama. A nan guguwar ta jijjiga motar, daga baya kuma ta maka ta ga katangar wani gida. Take waɗanda ke cikinta suka ce gagarinku nan. A haka wannan guguwa ta ci gaba da keta gidaje tana gudu. Saurayi da budurwa ne a saman titi sun rungume juna suna tafiya. Budurwar bata ankara ba sai ji ta yi saurayinta na kuwa. A nan ta guguwa ta ɗaga shi sama tana juyawa. Akwai wani dogon mashi mai tsini a soke a saman wani gida. Take guguwar ta jefa shi saman mashin, a nan ya faɗi matacce, jini na fita a bakinsa. Ita ko budurwar gudu ta fara yi tana neman taimako. A cikin wannan gudu ne guguwar ta cin mata, daga nan ta tsaga kanta gida biyu. Daga nan ita ma ta faɗi ba rai. A haka wannan guguwar ta ci gaba tafiya har ta cimma wani matsakaicin gidan sama. Tsiri ta yi sama da nufin shiga wata taga. Farkon labarin. Minat na cikin ɗakinta tana wasa da laptop, kawai sai ta ji iska na damunta. Da sauri ta tashi da nufin kulle tagar ɗakin. Cikin rashin tsammani sai ta ga an ɗaga ta sama an jefa ta saman gado. Wata guguwa ce ta shigo ɗakin, a nan ta fara zagayar gadon Minat. Ita kuwa Minat take jikinta ya ɗau rawa. Ba a ɗau lokaci ba sai guguwar ta nufi ƙasan bene. To a wannan lokaci duk fitilar da ke ɗakin ta mutu. A nan Minat ta fara lalube, da ƙyar ta laluɓo madubin idonta, eyeglass. Bayan ta sanya, a nan ta tashi domin fita daga ɗakin. Tafiya ta ji ana tako benen da nufin shigowa ɗakinta. A nan ta rasa abin da za ta yi. Cikin tsoro ta koma saman gado tana maƙarƙata. A haka ta ci gaba da jin wannan tafiyar. Ana cikin hakan ne sai ta ji tsit kamar an daina tafiyar. Daga nan sai ta tashi tana laluben ƙofar ɗakin. Tana cikin haka ne sai ta ji an banko ƙofar da ƙarfi. Wata fitilar hannu aka cinna mata ana kiran sunanta, Minat, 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 ke anti, ke anti ce ke magana, wai ina kike? Minat na jin haka take ta sheƙo a guje ta rungume Anti Bilkisu. Lafiya naga idanunki sun yi ja? Lafiya lau anti, Minat ta amsa. A haka anti da jata suka yi ƙasan benen domin cin abincin dare, dina.
Minat na cikin wani hali, duk da dai ta ɓoye abin da ke damunta a lokacin da Anti Bilkisu ta tambaye ta. Wannan abin ban mamaki ba shi na farko ba a wurinta. Ta sha ganin ire-iren su tun tana ƙarama. Abin da ke ɗaure mata kai shine bata san abin da ya sa hakan ke faruwa a gare ta ba, gashi kuma ba ta taɓa gaya wa kowa ba. "Ummi, wai me kike yi ne haka? Duk kin ɓata mana wuri da abinci." Anti Bilkisu ta tsawata mata. A nan Ummi ta ɗone kai alamar jin kunya. Suna cikin cin abincin kawai sai suka ji an buɗe ƙofar falon, ashe Baffa ne ya shigo. Baffa dai shine saurayin Minat. Wannan soyayya ta samo asali tun suna yara, saboda haka iyayensu sun san da hakan. Kamar dai kowane lokaci, Baffa kan shigo gidan yayi abin da yake so kamar gidansu. Ummi ce ta tashi da sauri ta rungume shi. To bayan ya kusanto cikin girmamawa ya gaida su, a nan Minat ta masa wani kallo mai bayyana tsantsar so, haka ya mayar mata da martani kafin ya zauna. "Wow, amma wannan abinci ya yi daɗi, ina ga ba ko shakka Gimbiya ta ce da ta dafa shi," ya faɗa. A nan Minat ta yi murmushi tana kallon sa. Anti Bilkisu ta yi kaki tana mai cewa, "Wace Gimbiya kuma? Gimbiyar taka da ko shayi bata iya haɗawa ba." Wannan magana ta sa su dariya ga baki ɗaya. "Haba anti," in ji Minat, "gaskiya ni fa." A nan ta juya musu baya tana ciccika cikin fushi, "Ba zan ma ci abincin ba," ta faɗa. A nan Anti Bilkisu ta fara lallashinta, "Haba 'yan mata, wasa fa nake yi, gimbiya uwar gimbiyoyi, kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. To yi murmushi mana." Minat ta ɗan yi murmushi saboda jin daɗin waɗannan kalamai, haka su kuma shauran mutanen gida sai suka fara mata tabi da jinjina. A nan gida ya kaure da sowa. Tun da safe ta yi wani wanka, bayan kammala breakfast sai ga Baffa ya shigo gidan. Cikin jin daɗi suka nufi mota, Baffa ne yake tuƙawa. To a nan hira ta ɓarke tsakaninsu. "Yau ka san muna da EDS 201," in ji Minat. A nan Baffa ya kalle ta, "Ba na son wannan course ɗin ko kaɗan. Ni in ba don ke ba da yau ko makarantar ba zan je ba." Minat ta yi dariya tare da gyaran madubin idonta. "Haba, to idan ka ce haka mu mu ce haka mu mu ce ƙaƙa," in ji Minat. Juyawa ya yi da nufin ba ta amsa, amma cikin sauri ya juya matuƙin motar, suka fara ihu shi da Minat. A tsakiyar manyan motoci suke, sannan ga wata mota a gaban su tana shirin afka musu. Cikin sauri ya ƙara giya yana ƙoƙarin fita tsakiyar motocin, wani irin gudu ne yake na ban mamaki. Yana fita babban motar na kawowa, cikin ilimi ya murza matuƙin motar yana kaucewa. Wannan bajinta da ya yi ta ba Minat mamaki, ta fara yi masa tafi, "Yaushe ka iya mota haka?" Murmushi ya yi ba tare da ya amsa ba. Haka suka ci gaba tafiya har suka iso makarantar. Bayan sun faka motar, kai tsaye suka shiga aji. Bayan awa 2 da ƙare lacca, kawai sai suka fito suka nufi gida. To a wannan lokacin tare suke da ƙawar Minat, wato Nabilat, ita ce a bayan motar, sai surutu kawai take rabka musu. A haka suka cika tafiya har suka zo wurin da za su aje ta. Daga nan suka nufi gida. Tun daga bakin gate suke jin hayaniyar mutane a gidan. Da sauri suka shiga domin ganin ko me ke faruwa. Ashe Daddy ne ya dawo. Cikin murna Minat ta faɗa jikinsa, a haka ya riƙe ta sai ka ce ƙaramar yarinya. To bayan sun natsu sai ya fara tambayar su ya makarantar. Daga nan suka fara bashi amsa da cewa lafiya lau. A cikin wannan dare dai Minat ta kasa bacci, saboda haka sai ta shigo falo domin ta sarara. A nan ta cika da Daddy yana ba Anti Bilkisu labari. A gefe guda kuma ga kaka Zuwaira ce a kishingiɗe. "Gaskiya akwai matsala a wannan gari," in ji Daddy. "Hala me ke faruwa?" Kaka Zuwaira ta tambaya. "Wato jiya mutum 500 suka mutu sakamakon wata guguwa ta annoba ta bayyana." A nan ya gwada mata labarin rubuce a jarida. Ga kuma hotunan waɗanda suka mutu nan birjik. Minat na jin Daddy ya faɗi wannan guguwa, take hankalinta ya tashi, domin kai tsaye sai ta tuno da abin da ya faru da ita a baya na guguwa. Lokacin da ta fara zagayar gadonta, Kaka Zuwaira ta nisa kafin daga bisani ta fara magana. "Ai kai ne sanadin komai, ka sa ɗaruruwan mutane cikin halaka kuma ka cuci Muhibbat. Allah zai isar mata." "Haba kaka, ya kina irin wannan magana? Ai abin da ya wuce bai kamata a ce kina tuna shi ba. Tunda yanzu dai komai ya wuce." Wannan magana ta sa Minat cikin ruɗani. A nan ta fara tunani wace ce Muhibbat, sannan kuma da gaske ne mahaifinta shine sanadin mutuwan mutum 500 ɗin da guguwa ta halaka. To yaya aka yi haka?
Inda ta ci gaba da wannan tunani har da ƙarshe bacci ya zo mata, saboda haka ta tashi ta nufi ɗaki. Cikin wani kwararo take mai duhu. Gudu take iyakar gudu, tamkar wani abu na binta. Tana cikin wannan gudu sai ta ci karo da wata mota, juyawa ta yi da nufin komawa inda take. Daga nan sai matar ta mata magana, "Haba Minat, ya kina gudun mahaifiyarki? Ai ni ce na haife ki da cikina." Daga nan sai matar ta ce, "Ki shiga ɗakin mahaifinki, za ki ga wani akwati baƙi a ɓoye, ina so ki ɗauko akwatin ki duba abin da ke ciki." Daga nan sai ta nuna mata wata hanya, "Idan kika bi wannan hanyar ba mai iya cutar da ke." Firgigit Minat ta farka, wai ashe mafarki ne take yi. Wannan mafarki ya bata mamaki. Nan ta fara tunanin wace ce mahaifiyarta gaskiya, domin ita a tunaninta Anti Bilkisu ce mahaifiyarta. Bayan safiya ta waye sai Minat ta wuce kai tsaye cikin ɗakin Anti Bilkisu. "Haka za ki shigo ko sallama babu?" "Wai yi haƙuri Anti," Minat ta amsa mata. "Wai yi haƙuri Anti," Minat ta amsa. Bayan sun fuskanci juna, daga nan sai Minat ta fara magana. "Dama ina so in miki wasu tambayoyi ne. Wai don Allah me kika sani game da maganar da kakar Zuwaira ta faɗa jiya?" Gama faɗin hakan ke da wuya sai ta ga hawaye sun zubo a idanunta. "Ki yi haƙuri anti, ban faɗi wannan magana ba da nufin ɓata miki rai. Ai ba shi nake ma kuka ba, sai dai ina tunanin wani abu da ya faru shekaru da yawa. Wato ki sani Minat, wannan tambaya taki sirri ce, kuma mahaifinki ba zai so in gaya miki ita ba, saboda haka ki yi haƙuri." "To anti, wai da gaske ba ke kika haife ni ba?" "In ji wa? Ni na haife ki da cikina, in baki sani ba ki sani." "To wace ce Muhibbat?" Minat ta ƙara tambaya. "Haba Minat, waɗannan tambayoyi sun yawa, ya kina haka?" "To ki yi haƙuri anti, zan fita." Daga nan sai Minat ta fita daga ɗakin. Ita kuwa Anti Bilkisu ta bi ta da kallo har ta ɓace. To bayan Minat ta fita ne sai ta ji ana busa sarewa, juyowa ta yi ta ga ko su waye, a nan ta ga Baffa tare da ƙawayenta suna mata tafi, "Happy birthday Minat." A guje suka sheƙo wurinta suna taya ta murna. Daga nan sai ga Daɗi ya shigo da wani ƙaton kek. Cikin gaggawa aka bata wuƙa ta yanka. Daga nan sai suka fara shagali da murna. Bayan an gama wannan shagali kowa ya watse, sai Daɗi ya kira Minat domin ta gyara masa ɗaki. A nan ta ji daɗi domin za ta bincika ta gani in mafarkinta gaskiya ne. A haka ta shiga ɗakin tana bincike. Maimakon gyara, lungu-lungu, saƙo-saƙo cikin wannan ƙazamin binciken nata ne ta gano wani akwati ƙarami. Cikin sauri ta kai akwatin ɗakinta. Hakan ya tabbatar mata da cewa mafarkinta gaskiya ne. A cikin wannan dare ta buɗe akwatin. Ga mamakinta sai ta ga littafi da wani zobe, sai kuma wasu kayayyaki waɗanda bata san kansu ba. A makarin littafin an rubuta Muhibbat. Daga nan sai ta buɗe ciki, hoton wani gida ne ta gani mai ban tsoro, domin an yi hoton a cikin dare, sai kuma ga hoton Daɗi da wata mata, sai kuma ga ta a tsakiyarsu a lokacin da tana yarinya. Waɗannan hotuna sun ba ta mamaki. Kowane irin gida ne wannan? Ita kuma wannan matar ko wace ce? Daga nan sai ta ƙara buɗe littafin, a nan ta ci karo da wani labari, amma abin da ke bata mamaki shine tana fara karatun labarin sai ta ga wutar ɗakin ta ɗauke gaba ɗaya. Da sauri ta ƙulle littafin tana lalube. Ƙulle littafin ke da wuya sai ta ga wutar ta dawo. A nan ta ci gaba da karatu, kuma sai ta ga wutar ta ƙara ɗaukewa. Tana ƙullewa kuma sai ta dawo. Sau biyar tana haka. Daga nan sai ta gane cewa littafin bai karantuwa, saboda haka ta aje shi sai da safe. Tun da sanyin safiya ta buɗe littafin, amma cikin mamaki babu komai a ciki. Daga nan ta buga ma Baffa, shi kuma ya bata shawara cewa su je wani wuri mai nisa su karanta littafin. To a cikin dare suka shiga mota, nan suka yi tafiya mai nisa har suka shigo daji. Daga nan sai suka buɗe akwatin, a hankali suka ɗauko akwatin, suna buɗewa sai suka ga rubutun littafin ya dawo. Nan suka fahimci cewa lallai wannan littafin sihiri ne. Za su fara karatun littafin kenan sai suka ga ya tashi sama kamar tsuntsu. A nan suka fara bin sa da nufin riƙe shi, amma gudu yake tamkar mai ƙafafu. Haka wannan littafi ya ci gaba da jansu har suka yi nisa cikin daji, cikin wani ƙoƙo mai tsananin duhu littafin ya shiga. A nan fa suka yi cirko-cirko domin suna jin tsoron shiga kogon. Juyawa suka yi da ƙarfi saboda wata ƙara da suka ji, nan suka ci karo da itacen dajin na tafiya suna ƙoƙarin kawo musu hari. Sannan a cikin wannan kogon wani gurnani ne ke fitowa.